Taku ce.
Haka na zo gidan gona ta ne ma saboda 'yan bincike-bincike. Eh, confirm. Zan ɗan duba yanayi ne, ka san saboda na musu ba zata ne, ba su san cewa zan zo ba. Eh, to ai ka san hudodin dama sai da haka. In ba haka ba, ba za ka gane me ke tafiya ba, sai kana yi kana yi wa ma'aikatanka ba zata. Eh, amma yawwa, to ba shikenan, shikenan, in Allah ya sa na kammala, bi iznillahi zan samu in kira ka. Eh, ba damuwa.
Kai, gashi ma wai na sakankance har yanzu ban yi sallah ba. Kai, bari ka gani.
Ai, ai, waye nan?
Yau Jet, ni ne? Ah. Ai, na ma kyala sallan nan. Yau Jet ya zo. Yau Jet.
Barka dai.
Ah, sama.
Barka dai.
Lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Mu ne da mamaye ba zata haka.
Wallahi na ce yau bara dai in ɗan shigo.
To gashi kuma ma'aikatan duk sun ɗan zazzagaya.
Na suka zagaye?
Sai dai ko a je a kira maka su.
Dama na ɗan bincika nan, kuma dama ina so a ɗan haɗa mun zama da su domin akwai magana da ke so da su.
Nan ina gaya ma Alhaji komai lafiya lau yake ba gama yadda abin nan ɗin nan yayi.
Eh, ai na ga aiki tana Eh, yana
kullum nan aiki aiki. Yanzu nan ma ina ɗan dudduba wani abu ne nan da zan yi sallah, to kuma sai ga kai yasa
Na fahimci kana da ƙoƙari, insha Allah ba za a rasa abin da za a yi ma ba.
Shikenan.
Ina son ji abin da ya ce ko? Yawwa, to a haɗa mun zaman nan yanzu nan.
To shikenan, an gama yau
Ina jira.
To shikenan, sai an jima zuwa. Ha kira.
Kun san abin da za saboda kun ga yanayin Alhaji ba gurin nan. Kaga ya mana zuwan bazata, ba wanda ya san Alhaji zai. To kuma ku tsaya ku tsaya ku tsaya ku. Kaga mu yanzu kun san dai a gurin nan, a cikin gidan nan. Kun san Alhaji na ɗauke mai janareto. Na ɗauke masa janareto, kana ji na dakata, kuma na zo na sace masa kular da yake cin abinci. Na je na kai matata take zuba mun abinci. Ka kai ma ka san abin da kai.
A gaskiya.
Ka sace masa bokitin wanka? Kai.
Wai daman shi ne ya sace bokitin wankan nan?
Bokitin wanka.
To ai ni kuma waye ma ya dinga cewa wai wani ne ya cilla ta nan baya.
Ka gan shi nan, gashi nan, shi ne nan.
Kai ne ka dinga cewa tillahi baya aka yi ya lalace.
Ai a lokacin ni na zo zan wuce na ga ya cilla shi.
Kai kuma wannan kai ka sace mai tsintsiyar da ake kaje ka ɓoye.
Amma ka san jis ɗin Alhaji kai ka sace shi?
Eh?
Shi ya sace shi?
Nan kai ne ka sace.
To shikenan, na yadda, na yadda, ai shikenan, na yadda na sace mai gis. Yawwa, to ku dakata ga shawara. Ina Malam Audu?
Musulmi?
Musulmi. Yawwa, Malam Audu musulmi. To wannan laifin cewa za mu yi dishi yayi.
Shi kenan. Ka ga shi kenan sai a tsare musulunci.
Kaga wani Malam Audu na gama wani musulmi har da gilas. Ai Malam Audu nan wallahi zai gani musulmi ne.
Shiru mana kai Alhaji.
Yawwa, da fari dai na san kowa ya san dalilin da ya sa aka tara ku a nan gurin, saboda na kawo ziyarar bazata ne ko?
Ƙwarai ko Alhaji.
To a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Sakamakon na zo ne ba tare da kowa ya sani ba.
Haka ne.
Na caza ko ina a cikin wannan gidan gona nawa. Fannin kaji na duba, fannin kiwon shanu 'yan Turai na duba, fannin kiwon shanu na Hausa na duba, hatta fannin kifaye duk na dudduba, ba inda ban duba ba. So na ga wasu abubuwa waɗanda suke gaskiya akwai matsala. Idan a haka za a tafi, to ribar da za a samu a wannan gidan gona nawa. Ga Malam Idi shine mai kula da fannin janareto. Abin da muke sha na mai a cikin janareton mu a wata, muna shan fasta ɗaya, amma na kawo fasta ɗaya rannan, to yanzu gaba ɗaya ko dududu ko dudu abin ɗin watan ba mu ci ba, gashi nan man ya kusa ƙarewa, an gama ɗebe man. Don haka ya kamata a gyara. Ban ce akwai ɓarawon nan a cikin ku ba, wataƙila wanda yake haurowa domin ya mana wannan sata, ko ba haka ba? To don haka ku ne jigon wannan masana'anta, don haka na ba ku garaɓasa cewa duk wanda aka kama da almundahana ko a cikin ku ko a waje, to a kawo min shi. Ni kuma na yi alƙawarin duk wanda ya kawo wannan mai wannan almundahana, to zan ba da kyauta ga wanda ya kawo min shi. Wannan garaɓasa ce a gare ku kuma ma'aikata. Na sallami kowa.
Yanzu kun ga tunda an yi haka. Shi Malam Audu musulmi Tunda shi dai yana nuna mana shi musulmi ne a gurin nan ko? Yana zuwa har da wani gilas, yana sawo mana wata hula, shi mutumin kirki.
Shi na Allah.
Abin da za mu yi mai bari za mu nan na ɗauki mu kawo Alhaji shi.
Kawai ba.
To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya ku ji. Magana 10% ɗaya, ni ina da 10% ko kuma zan ba ku 5 5%.
Mu aka haɗa kai ba.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, tunda an yi haka. Kawai ku je, kowa za a bashi abin da ya samu.
Shikenan. Shikenan.
Malam Audun nan na gama. A'a, Malam Audu, me ba wani magana.
Malam, lafiya? Ba lafiya, ai ba lafiya, ba lafiya na. Ba lafiya na Alhaji.
Kamar wani mutum ne.
Uwa lafiya?
Kamar wani mutum. Wani lafiya. Ai mu je kai ma Alhaji bayani. Duk abin da ake kai kake yi wallahi. Tsaya nan, tsaya.
To wannan shi ne ke ɗauke ɗauken nan?
Shi ne yake
Kamar musulmi.
Hatta tsohon janareton kai shi ya
Shi ne nan ya ɗauki.
Gobe aka ɗauke shi.
Ba Malam Audu musulmi bane?
Shi ne kwanaki nan na kai shi ya siyar.
Ya koro jaki ya kai
An mai magana kana ya mu za ka
Shi mana shi kullum shi kenan yawo da
Malam Audu, Malam Audu, me yasa kake wannan wuta?
Kwanaki wata yarinya ce da sayan ƙwaya. Shi ya zo ɗiba ya sayan mata.
Malam Audu.
Ranka ya daɗe, Alhaji, wallahi wannan ba hali na bane. Ya kamata a yi bincike a ji cewa ni ne na ɗauki abun ko ba ni na ɗauka ba. Ya za a yi kawai daga kira an zo an kawo maka magana, Alhaji, saboda Allah fa a duba, Alhaji.
Au, sharri zami ma? Sharri zami maka?
Malam Audu.
Ai shi ne.
Abin da nake so da kai, ba na son ganin ka a cikin irin wannan halin. Bai kamata a ce kana ɗaukar kayan kamfanin da aka aminta da kai ba. Saboda haka, ka je na sallame ka a wannan aiki na wannan gida. Sannan na baka gidana da ke wannan unguwa ta Sharaɗa. Sannan na baka wannan katon shagon da yake cikin wannan kasuwa ta Kantin Kwari. Sannan ka je messages ɗin nan da na siyo rannan, ka je ka ce da mai gadi ya baka ɗan makullinta.
Inna Alhaji.
Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da a cikin Damagari TV. Damagari TV taku ce.